Barkanmu da zuwa bidiyo na shida, inda za mu ci gaba da tsara YouTube channel namu. Don haka a nan ma za mu ci gaba kenan. Idan ba mu manta ba, mun tsaya a baya a daidai wannan wuri inda muka yi wato intermediate, muka gama da shi. To yanzu abin da za mu yi shi ne za mu je inda ya ce advanced feature, advanced features. Idan muka zo nan muka buɗe shi, za mu gani akwai kamar haka rubutu da ya yi a nan wanda ya ce "Expand your reach on YouTube and beyond with these advanced features." So idan muka yi ƙoƙari muka yi a verifying wannan ko kuma muka yi accessing wannan features ɗin, zai ba mu damar cewa wato mu ƙara wato a more live streaming daily. Za mu iya yin shi a streaming namu daily, tunda dai a baya za mu iya yi wannan ma zai iya ba mu dama wato mu riƙa yin shi kullum. Sai kuma za mu iya uploading na videos kullum. Sai kuma za mu iya wato kamar a video short, wannan kowane minti ɗaya na video ɗin nan za mu iya uploading nashi kullum. Sai kuma we can embed live streaming. Za mu iya adding links a cikin video description namu. Zai iya bamu kuma appeal content ID claim and eligible to apply for monetization. Wannan idan muka riga muka yi wato wannan access wannan feature ɗin, zai ba mu dama dukkan abubuwan da muka ambata a nan. Don haka requirement ɗin a nan shi ɗin ne, gashi nan inda ya nuna mana abubuwan da suke buƙata. Requirement to get advanced features, you need the following. Shi ne sai suka ce alright, intermediate feature enable, wanda mun riga mun yi shi, ya nuna mana. Kun ga check mark a nan, ya riga ya nuna mana. Kafin nan ka yi accessing wannan wuri shine sai mun biyo ta wato intermediate features first to be enabled, wanda mun riga mun sa wato a telephone number namu a baya. Sai kuma and one of these, so ɗaya daga cikin wannan suke buƙata ka yi ko ki yi, shine video verification. Wannan video verification ɗin bai wuci tsawon wasu a mintuna ba ne haka ko kuma a daƙiƙoƙi haka za mu ce, wanda za ka yi su yi verifying naka. Sannan kuma valid ID. Wannan ID ɗin da suke buƙata, suna buƙatar mutum ya zama to cewa yana da driver's license ko a katin zama ɗan ƙasa ko kuma wato passport, mutum zai iya verifying nashi da shi. Sai kuma a channel history, mutum zai iya wato channel history nashi da shi kuma zai iya abin nan girman da abin zai iya accessing na wannan. So basically abin da za mu yi a nan shi ne we go and say access features. Idan muka je access features, ga abin da ya buɗe mana, za ku gani dai kamar haka abin da yake gwada mana. Ya ce "Choose how to access advanced features." A nan sun baka dama ka zaɓa ko ki zaɓa wani features ne yadda za ka yi wato yadda za ka yi verification ɗin, wanne daga ciki. Idan video ɗin ne, gashi nan, sai ka canka. Idan kuma za ka yi amfani da wato ID card ne, sai ka canka. Idan za ka yi amfani wato da build a channel history, shi ba sai ka canka. So abin da muka yi advising nashi, you can be able to do this one, saboda za su aika maka wato email address ne, link ne yadda za ka yi uploading na wato ID naka ko naki. Alright, so kun gani anan suka ce "Use your phone to take a photo of your government issued ID like passport or driving license." So kun gani sun ce government issued ID like passport or driving license.
Alright, sai mu ce next. Idan muka ce next, gashi dai ya kawo mu wata fuska kuma kamar haka. Sun ce mana "Get an email to start verification on your phone." Wannan ɗin za su tura mana wato wannan email namu wanda ya yi linking da wannan email address namu. Za ku gani a nan, gashi nan email address ɗin nawa a nan, but I will play it. It's just that this one for educational purpose, ba wai wanda nake amfani da shi ba. So gashi nan kamar haka, ko kuma you can scan QR code instead. Idan kana so ka yi scanning ne, sai ka yi scanning a nan, ka sa wannan ID card naka a nan. In kuma you want to get an email ne, then you can get an email. Idan muka ce get email, alright, a nan ya ce mana we've sent you an email. Sun riga sun tura email address, email zuwa wato email address naka ko naki, wadda za mu je mu gani, sai mu yi bi wannan abubuwa da suka ce, sai mu yi submitting. Alright, so mun gama kenan da wannan. Insha Allahu zan gan ku a video na gaba for the continuation.